Wajen ba wa masana'antar Kannywood haƙuri da kuma janye kalamai na da na yi wanda suke cike da kurakurai a cikinsa. Idan ban barranta su da wannan kalamai ba, kuma ban fito na ba da haƙuri na janye wannan kalamai ba, mutanen da suke cikin masana'antar Kannywood, musamman wanda suke da kyakkyawar mu'amala da Alhaji Dauda Kahutu Rarara, nake janye kalamai da na yi marasu daɗi akan 'yan masana'anta na fina-finan Hausa. Mutanen da suke tunanin Ciyaman Dauda Kahutu Rarara ne ya sa ni ne wannan magana, to gaskiya ba shi ba ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To alhamdulillah, a cikin kwana 2 na yi magana wacce ta kawo ɗan cece kuce a masana'antar Kannywood. Ina amfani da wannan dama wajen janyewa da kuma ba da haƙuri da kuma gyara kurakuran da suke cikin kalamaina. Alhamdulillahi, kusan na samu fahimtar juna da duk wanda ya kamata in samu fahimtar juna, wanda suka kai kuma suka isa in ji daga wajensu. Abin da zan fara buɗewa da shi a wannan magana shine mutanen da suke tunanin Ciyaman Dauda Kahutu Rarara ne ya sa ni ne wannan magana, to gaskiya ba shi ba ne. Magana ce wacce ta fito daga raɗin kaina kuma ra'ayina, kuma lallai a cikin maganganuna akwai abin da na faɗa wanda ya nuna bai ji daɗi ba, kuma akwai buƙatar a janye wannan kalaman, saboda ga cikin masana'antar Kannywood lalle yana da mutane da yake mu'amala da su, mu'amala ta girmamawa, ta mutuntawa, tun ba yau ba, tun tale-tale. Wannan yasa bisa yardarsa nake janye kalamai da na yi marasu daɗi akan 'yan masana'anta na fina-finan Hausa. Haka akwai abokiyar aiki na Hajiya Aisha Humaira, wanda daga cikin maganar da na yi akwai abubuwan da ya taɓo ta sosai, musamman mai girma Sarki MD Ali Nuhu uba ne a gare ta a wannan masana'anta. Wannan yasa nake amfani da wannan dama domin girmama alaƙarta da shi da kuma girmama alaƙarta da mutanen Kannywood, wanda kusan kullum in ka ganta za ka ganta ne tare da su. Nake janye wannan kalamai da kuma fatan cewa za su ci gaba da mu'amala cikin aminci da girmamawa. Abin da yasa idan ban barranta su da wannan kalamai ba, kuma ban fito na ba da haƙuri na janye wannan kalamai ba, mutanen da suke cikin masana'antar Kannywood, musamman wanda suke da kyakkyawar mu'amala da Alhaji Dauda Kahutu Rarara, za su na kallon kamar shi yasa ni na musu maganganu marasu daɗi. Haka mutanen da suke tare da Aisha Humaira, wanda suke mu'amala ta girmamawa, ta mutuntawa, in ban janye wannan kalamai ba, za su na ganin kamar da sa hannunta na yi wannan kalamai wanda suke cike da kurakurai. Haka ni karan kaina ne Abdullahi Alhikima, a cikin masana'antar Kannywood ina da aminai, ina da shaƙiƙai, ina da makusanta wanda muke da kyakkyawar mu'amala da su. Ina amfani da wannan dama domin girmama su da kuma girmama mu'amalar mu da su wajen ba wa masana'antar Kannywood haƙuri da kuma janye kalamai na da na yi wanda suke cike da kurakurai a cikinsa. Haka ni Abdullahi Alhikima ina sanar da 'yan masana'antar Kannywood, duk mutanen da suke raɗe raɗe ko kuma suke zargin cewa ni ne nake hana su mu'amala da Alhaji Dauda Kahutu Rarara, to ba haka ba ne. Hasali ma ina sanar da su cewa ƙofa a buɗe take. Alhaji Dauda Kahutu Rarara mutum ne ɗan siyasa, mutum ne wanda zai yi mu'amala da kowanne kalan mutum. Duk mai son mu'amala da shi, ƙofa a buɗe take, zai zo su kulla mu'amala kuma za a yi mu'amala ta arziki. Haka wanda suke mu'amala da shi a yanzu haka kuma 'yan masana'antar Kannywood ne, ina ba su haƙuri wajen maganganu da na yi wanda suke ganin kamar na yi maganganu ne na cin fuska har da su. Ni Abdullahi Alhikima ina sanar da wannan kalma cewa maganar da na yi akan 'yan masana'antar Kannywood ina janye ta, ina kuma ba da haƙuri, kuma ina roƙon mu ci gaba da mu'amala cikin aminci da girmamawa. Ba zan yi magana ba akan wasu da suke maganganu akan cewa Kannywood ta mun riga ta mun wando na mata butulci, saboda duk masu yin maganar har yanzu ban ga wanda ya magana a matsayin shi ɗan Kannywood ba ne, dan ni ban san su ba. Wataƙila ina tunanin masu yin maganar irin masu bibiyar location ne, wanda in an sai abinci su sa hannu su ci, wannan ne yasa dan kar a daina sayan abinci suna ci a location yasa suke magana a kaina, amma ni ban san su ba. Lalle ina jinjina wa 'yan masana'antar Kannywood, musamman wanda muke da kyakkyawar mu'amala da su, yanda suka danne zuciyarsu, suka jure, suka kau da kai ba tare da sun tanka wa maganar da na yi ba, domin suna so mu'amalar da mu da su ta ci gaba. Da wannan nake ba su haƙuri, muke roƙon Allah ya sa wa rayuwar mu albarka, ya sa wa rayuwar mu aminci, ya ƙara mana zaman lafiya da danƙon zumunta tsakaninmu da mu da 'yan Kannywood. Haka zan yi amfani da wannan dama wajen miƙa godiya ta musamman ga 'yan gwagwarmaya na siyasa masu kuma amfani da kafafen sadarwa na social media, yanda suka fito suka ɗauki wani sako da wata hikima da take cikin magana ta suka ɗabbaka ta suka girmama ta. Zan yi amfani da wannan dama wajen kiran sunan wasu daga ciki da kuma mika musu godiya. Akwai Ambasada Nura, akwai Damfo, akwai Sarkin Mata, akwai Umar Waiza na Maiduguri, akwai Maidawa na Maiduguri, akwai Horon Zango ɗan Kaduna, akwai na kowa Abubakar shi ma ɗan Kaduna, akwai ɗan Abacha mazaunin Kano, akwai Kilishi mazaunin Kano, akwai Zaharaddin President mazaunin Katsina, akwai London Bi yar Kwankwasiya, akwai Babiyana, akwai Nasiru Idris na gidan Atiku Abubakar. Wayannan mutane sun tsinci wasu kalmomi da na faɗa cikin maganganu na, duk da a maganganu akwai kurakurai, amma sun tsinci maganganu masu muhimmanci kuma sun yi magana a kansa. Ina roƙon Allah ya ƙara mana zumunci da juna, Allah kuma ya ƙara ba mu haƙurin juna, Allah kuma ya sa abin da muke yi ya zamanto mai amfani ne. Ni Abdullahi Alhikima Ina ƙara jaddada ba da haƙuri ga 'yan masana'antar Kannywood da fatan za mu ci gaba da mu'amala cikin mutunci da girmamawa. Wannan saƙo ne da kuma wanki Alhaji Dauda Kahutu Rarara daga cikin maganganun da na yi. Assalamu alaikum.
To muna godiya. In farkon ziyartar ka wannan channel ɗin ne mai albarka na BBC 3 Hausa TV. Ka danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sahihan labarai. Mun gode.